Ƙarfe 11 na dare muka ji muna kwance mu da mu da yaran mu, suka tatar da mu da waɗannan ta'addorin suna cewa mu tashi mu tai daji.
Suka ce kan mai gudu, in mun kai gudu za su kashe mu.
Mutanen 39 da aka kuɓutar dai 'yan ta'adda ne suka yi awon gaba da su daga wasu ƙauyuka da ke yankunan ƙananan hukumin Bungudu da Maru tun a watan Maris da kuma farko-farkon wannan wata na Afrilu da muke ciki. Kwamishinan 'yan sanda na jiha Ayuba Elkana ya ce wata tawagar gamayyar 'yan sanda da sojoji ne suka kuɓutar da su a dajin Kaɗanya da ke yankunan ƙananan hukumin Ƙauren Namoda da Maradun.
Maza uku, mata 14 da yara 16. Za ku gansu a nan.
Mai martaba Sarkin Fulanin Bungudu Alhaji Hassan Attahiru da kantomomin ƙananan hukumin Bungudu da Maru sun dai kai jiki don karɓar waɗannan bayan Allah da manufar sada su da iyalansu.
Wanda yake kafin wannan lokacin har an azama mutanen garuruwan kuɗi wanda ya sai sun bayar. Saboda haka mun gode ma Allah da yake an kwato mutanen nan akan ba biya komai ba.
Sauran nasarorin da rundunar 'yan sandan ta jiha ta samu dai su ne kama wasu mutane uku da ake zargi da sabgar garkuwa da mutane a ƙaramar hukumar Talata Mafara, da kuma wasu da suka gwanance wajen fasa gidaje da shaguna suna sata a garin Gusau, babban birnin jiha. Haka ma rana ta ɓatarwa wani da ya saci mota ƙirar Rakonda a nan Gusau, inda jami'an sandan suka cafko shi a jihar Bauchi.
Da yana tafiya, Allah ya sa sai accident a hanya da ya kusa shigan Bauchi inda zai je sayar da mota. Yan sandan mu daga nan suka bi shi, suka samu suka kamo shi. Da aka duba cikin motan, ashe yana da wani fabricated pistol, wani babban bindiga.
Sauran waɗanda rundunar 'yan sandan ta baje kolin su dai wasu mutane ne huɗu da ake tuhuma da laifin aikin sa kai a yankin ƙaramar hukumar Ƙauren Namoda.
In ka ce kana tsaron gari ne, in ka kama mutum ba za ka kawo shi gaban 'yan sanda ba? Me na kashe shi, me ko na ɗaukan kuɗin shi? A duk wanda wannan barawo ne. Sun Allah ya za mu kai su kotu.
An dai samu makamai da sauran ababe daban-daban da waɗanda ake tuhumar aka ce suna amfani da su wajen aikata miyagun laifukan. CP Ayuba Elkana, wanda ya jinjina babban baturen 'yan sanda na ƙasa IGP Usman Alkali Baba bisa ƙwarin gwiwar da yake bayar rundunar da kuma haɗin kan da take samu daga al'ummar jihar nan, yana na ƙudurin rundunar 'yan sandan ta jiha na ganin an samu zaman lafiya mai ɗorewa a kowane ɓangare na wannan jiha. Jamilu Ibrahim Gusau.